Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a shirin Mu Tattauna, shiri da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa wanda ke mazauninsa a nan babban tarayya Abuja. Yau a cikin maudu'in namu za mu tattauna ne sirri ko sirrika na ilimin tauraro da kuma yadda za a yi ma a amfani da su a magance wato harkan tsaro ko kuma matsalolin tsaro a nan Najeriya da kuma Afirka ma gaba ɗaya. Yau muna tare da babban bakonmu wanda zai mana fashin baki. Idan Allah ya sa muka dawo daga takaitaccen hutun rabin lokaci ko kuma takaitaccen lokaci, za mu gabatar muku da babban bako. Amma kafin dai mu je hutun takaitaccen lokacin, ina so in gabatarwa wato shi ilimin tauraro ilimi ne wanda mafi yawanci masu ilimi na zamani ko kuma ilimi na Kur'ani na addini suke yawan ambatan cewa yana cikin littattafai ko kuma daga cikin Kur'ani ko littattafai da manya-manyan malamai da suka wallafa, wanda ya ba da wato dama na fahimtar wa'insu abubuwa na sirrika wanda jama'a mafi yawa ba su san da su ba. Wato kamar yanzu nan matsaloli da suke addaban mu a wannan ƙasa na wato rashin tsaro, akwai daman ma ana iya yin amfani da wannan ilimin na tauraro a duba a gani a san yadda za a yi magance wannan wato matsalolin tsaro. Kamar su malamai suna iya ganewa akan cewa matasa da suke yawan kawo tashin tashinan hankali a wannan ƙasa, akwai abubuwa da ke damun su na wato fitan hankali ko shan ƙwayoyi ko kuma wayansu halittu gaba ɗaya da suke shigo jikinsu, irin su aljannu da wayansu dabbobi wanda suka yi fice na rikida su zama wani abu daban, da kuma tsari ma na su mutane wanda suke mugayen mutane wanda za su iya zuwa su sarrafa abubuwa su maida mutane wani abu daban. Wato yau maganar da za a yi yau da shi babban bakonmu zai ba mutane mamaki ƙwarai da gaske, amma ku biyo mu, insha Allah za ku ji daga gare mu. Jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kafin mu shiga shirin gadan-gadan, ba zan gabatar muku da shi babban bako, Shek Muhajidina Kano.
Sani, jihar Kano.
Jihar Kano. Kuma ga ka kai kama da Larabawa ko kuma in ce mutanen Maiduguri.
Ba Balarai ba ne, wato an ka faɗa haka.
Amma akwai ruwan mutanen Maiduguri kamar shuwa-shuwa haka ko Kanuri.
Kakanni ne Maiduguri ne, Kanuri kenan.
To, masha Allah.
Gaskiya ne.
To, Allah gabata malam, kaji yadda na gabatar da maudu'i. Akwai abubuwa da dama da suke faruwa a wannan ƙasa tamu, abubuwa na sirri na ɓoye wanda yakan taso a kowane lokaci, kaga mutane sai su kasa gane menene wannan abun da ya taso, me ya kawo wannan matsalan, da har sai kaga jama'a sun birkice, an samu fitan hankali. Kuma Bahaushe yana cewa idan hankali ya fita, za a amfani da hankali ne a dawo da wannan hankalin. To, a matsayinku na manyan malamai wanda kuka yi karatu, don a cikin bayanin da kai mana, ka yi karatu ne na ilimi na sanin Kur'ani da sanin wayansu abubuwa wanda ba kasafai mutane suke ganewa ba saboda rashin natsuwan hankali. Ko me za ka ce mana game da wannan maudu'in namu?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Wannan tambaya da kai akan ilimi shi na taurari. Ilimin taurari ilimi ne wanda ike ɗauke da abubuwa da yawa da yawa, ya ƙunsi ma gabaki ɗaya, ya tattari gabaki ɗaya ilimin taurari, duniyan ma gaba ɗayanta tana ƙunshe cikin shi baki ɗayanta.
Ilimin taurari ilimi ne wanda yake nuni cewa akan wannan abubuwan da suke faruwa na matasanmu, shaye-shaye, hargitsewar gaba ɗaya ma, hargitsewar Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya.
Wanda za ga mata ma suna yawan fama da
Wanda za ka mata suna fama da irin shaye-shaye da dai wasu abubuwa na kurakurai gaba ɗaya. Abin gaba ɗaya ilimin taurari ya dunkule wannan yana ƙunshi a cikin shi. Ilimin taurari shine wanda ba kowa Allah isa yi wannan ilimi ba, ike da wannan ilimi na taurari, wanda ake iya gane cewar ga abin da yake kawo, yake haddasa wannan abubuwa da suke faruwa. Ba kuma ba ne ba yake haddasa wannan abubuwan da yake faruwa, za mu iya cewa sakacinmu da ma sakaci na gwamnati. Abin da ya sa na ce haka, sakaci namu da na gwamnati, akwai masu iliman nan waɗanda masu wannan ilimi suna nan a ɓoye da yawa da yawa da yawa bayan ni, wanda suke da wannan ilimi. Duk da dai a cikin mutane sai ka samu mutum 100, ba a samu guda ɗaya ko bai fi ka samu ɗaya zuwa biyu masu wannan ilimi ba, wanda ɓoyayyu ne, wanda kuma masu wannan ilimi su ne suke da hanyar da za a magance wannan da abubuwan da yake faruwa.
Ok, Allah gafarta malam. Kaman yanayin yadda su Turawa suke amfani da wato ilimin tauraro, wanda su suke kiran shi your star, za ga ana bayyanawa akan idan mutum aka haife shi, kamar misali watan Disamba zuwa Janairu, akwai watarsa, kuma ga abin da ya kamata ya yi a rayuwarsa, irin sana'ar da ya kamata ya yi, ko aikin gwamnati, ko wani abu dai na buƙata wanda zai kai ga rayuwarsa ga samun rayuwa mai inganci. Sai ya kasance tun da shi bai da wannan ilimin tauraron, bai san ya ake gane wannan abubuwan ba, sai ya shiga wata abu daban, kuma aka yi rashin sa'a, shikenan ya kama abin da bai kamata a ce tauraronsa ne ba suka kama. Irinsu suna nan a cikin Leo, Virgo da Akasta, ga sunan dai haka dai da su Turawan suka bayyana. Irin wannan ilimin ne kake magana a kai?
Eh, irin shi nake yin magana a kai, amma akwai namu wanda ɓoyayyen ilimi ne wanda ba za ma mu iya bayyana shi ba.
Da malam, ka ce ɓoyen ilimi, kuma ga su Turawa sun samu ilimin tauraron, kuma kamar yadda ka yi bayani da farko, ka ce a cikin Kur'ani aka samu wannan ilimin dajatacciya mai amfani sosai. Sai kuma kuna ɓoyewa, mai dalilin ɓoyewan?
Dukkanin wani ilimi daga Kur'ani ya fito. Kowanne ilimi daga Alkur'ani ya fito mai girma, kuma ko Turawan da Alkur'ani suke samu wani ilimin. To da haka dalilin da yasa muke ɓoye wani ilimin, wani ilimin in ka fito ka bayyana shi ɓoyayyen abu ne. Su Turawan yanzu idan suka san wani gashi yana da irin wannan ilimi, ya fito ya bayyana shi ko ya rubuce-rubuce aka yanzu na yi rubuce-rubucen littattafai akan wannan ilimin mukan da yawa. To amma in ka fito ka tura, in suka fito suka bayyana, suka san ga wani da Allah ya baiwar wannan ilimi ike da shi, to suna yana samun gudunmuwa daga gwamnatin ƙasashensu, yana samun gwamnati janyo shi jiki, yana samun ba da ya ɗaukan sa al'ance, ana ɗaukan sa da mutunci, ya zamana a same shi wani mutum ne wanda zai zamana sun samu wani mutum wanda za su yi amfani da shi domin ci gaban ƙasarsu da duniya gaba ɗaya.
Su samu ci gaba, eh.
To amma mu akwai masu ilimin nan da yawa. Yau idan kana da ilimin nan, Allah ya baka wannan ilimi, yau kai kaɗai ka san kana da abin ka, sai wasu makusantanka na jiki jikinka, wanda yau idan gwamnati za ta yi amfani da irin masu wannan ilimi namu, duk wannan, musamman mu ɗauka gwamnatin nan tamu ta Najeriya, idan za ta yi amfani da masu irin wannan ilimi, ta yi zo ta zauna da su, ta yi magana da su, ya za a magance wannan abubuwan duk da suke faruwa na ƙasar nan.
To amma malam, ka san su yanzu tunda muna magana ne na ilimin wato sanin rayuwar ɗan adam a ilmance. Su Turawa su sukan zona su ɓoye kansu a ɗaki su yi research, su fito da wayannan ilimin, su rubuta shi a takarda, sannan kuma su nuna maka kaman irin Dabon da su Turawan suka yi na gane akan cewa ya cancanta ko ya kamata su je samaniya, wato samaniyan wata. Kuma wani ne ya zo na yi wannan tunanin, ya rubuta takarda kuma ya samar da daman tafiya din, amma shi bai samu ya tafi ba. Sai mabiya, ko kuma in ce wanda suka biyo baya, suka samu wannan ilimin, suka karanta, suka fahimci yadda abun yake, har su suka samu suka hau jirgi mai gudun tauraro, suka tafi samaniya. Yau a duniyan nan yau ga sun maganin intanet, duk wannan yana ɗaya daga cikin ilimin tauraron naku kenan da aka samar da shi.
Duka yana ciki.
Da wannan, wato intanet shi ne ake maganan tauraron dan adam, ko kuma in ce gizo-gizo, tauraron gizo-gizo, wanda yau kusan wayoyin da suke hannunmu yanzu kana abun mamaki, kana zaune nan kana magana da wani a can, kana kallon shi yana kallon ka, sai iya ma nuna maka ɗakin shi da abubuwan da suke faruwa.
Dan adam, duka ita
Duk wannan ilimin ne. To amma sai gashi ku na baƙaƙe kun riƙe, kun ce ɓoyayyen ilimi ne. Ya za a bayyana shi saboda mu samu matasa da ke biyowa bayan ku su samu wannan ilimin don a inganta shi, don ma mu samu mu zama wani abu a duniya?
Na farko dai su namu ma ilimin, za mu iya cewa su nasu tura sun ɗau doguwar hanya. Sun ɗau doguwar hanya, tunda sai an harba wani abu, sai an yi wani abu da shauransu, amma kuma nasu shine bayyananne wanda duniya za ta iya kallo baki ɗaya. Mu kuma namu ilimin namu taurarin, ta yadda muke amfani da namu, ba wai ɓoye shi muke ba ko ɓoye ba ne ba. Na malamanmu da yawa ire-ire na masu rubutu akan ilimin taurari da sanin abubuwan da suke fariya da akwai su da yawa, sun yi rubuce-rubuce a kai. In ma ka rubuta shi a littafi, ba wani abu da ya zamana kake da shi wanda zai bazu har ya je duniya. Su kuwa suna da kayan ƙere-ƙere, suna da ci gaban da za su sake shi ya je duniya. Ai duk littafi idan mun rubuta akan irin wannan, da ba mu da na'urorin irin wannan, ni yanzu da na rubuta littafi ban da na'urorin da zan sake su har duniya ta riga ta san da su, amma na rubuta zan sake shi iya inda Allah ya nufa ya ji, ya ji. Shi ne dai kusan maganar da na riga na yama cewar yau masu irin ilimin nan, Allah ba mun samu wannan ilimin ne idan kawai ya amfane mu mu ɗaya ba. Sai da duk shi ilimi, daga lokacin da ka mutu ka tafi da kayanka, ba dukiya wace ba ko na abu da wani zai gada. To menene amfanin ilimin da zaka ɓoye?
Ai shine babban damuwan ai.
Shine menene?
Saboda akwai kiyasin cewa yawancin manya-manyan masu wannan ilimin tauraro namu na bakakin mutane da mu da Larabawa, yawancinsu sun mutu sun tafi da ilimin, ba su gadar da shi ba ma mabiyansu. Ga ka matsayinka da matashi yanzu nan, kai ma illa gado kai wurin iyaye kuma da sauran karatu da kai.
Karatu.
Me yasa ba za ku sa shi ba ya zamanto an sa shi a makaranta wanda a samu ɗalibai za su riƙa karatun wannan ilimin?
To a cikin ina da akwai makarantun da muke koya wannan ilimi, kuma ka yadda na ya bayani, akwai littattafan da na rubuta. Yanzu haka ina kan rubuta wani wanda hannu masa lakabi da suna Shifa'ulin Nas, waraka ga mutane baki.
Shifa'ulun Nas.
Shifa'ulin Nas. Ina kan rubuta shi.
Na'am. Me ma'anar Shifa'ulun Nas?
Waraka ga mutane. Ina kan rubuta shi yanzu haka.
To malam, shi kullum ilimin ku na tauraron akan maganan rashin lafiya ne kawai, babu wata abu kaman wani abu haka na
Ai bayanin da na yawa, ilimi ne wanda gama gari ke duk duniya, kuma duk duniya hatta marar ilimi wanda ba shi da ilimin taurari iya tafiya ne akan ilimin, amma bai san akan shi yake tafiya, bai san ya zai ta'ammali da shi ba. Hatta wanda bai da wannan ilimi, duk duniya ta allaka ne akan wannan ilimi, daga duniya akan sa take.
Malam, to bari in maka wannan tambayan wanda killa masu kallo za su so su ji na yi wannan tambayan. A asali kullum idan malamai sukan yi munakasa ko ana son a fahimci juna, za a ga jama'a wa'yansu suna cewa akan masu irin iliminku suna nuna ne kamar sun san gaibi. Meye bambancin sanin gaibi da kuma Fahimtar wannan ilimin?
Ba
Ka bambanta shi so da masu kallon mu su fahimci wannan abu.
sanin gaibi sai Allah. Allah ne ya san gaibi, amma duk wanda Allah ya ba wannan ilimin, duk kuma wanda kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake hana wani lokacin muke bayyana shi wannan ilimi, don idan za ka bayyana, kowa da irin fahimtarsa, duk wanda ba akan wannan ilimi yake ba, to zai dinga ma wani irin ɗauka ko wani gani, ko ma ya dinga bayyana ka a matsayin mutumin da ya san gaiba. Amma daga cikin iliminmu, daga cikin ilimin taurari, ba kuma wai mun san gaibu ba ne ba, amma mai ilimin taurari iya sanin insha Allah da nufin Allah me zai iya faruwa gobe ko jibi ko wannan shekara ko wata shekara.
A to aka man Turawa wani lokaci za ka ji sun ce muna sun yi hashashe akan cewa gobe za a yi ruwa da ƙarfe kaza, kuma gashi ba a kai goben ba.
Insha Allah. Wanda gaskiya ne.
Ka fahimce ni? Gashi ba a kai goben ba. Ko su ce jibi za a samu ambaliyan ruwa a gari kaza da wasu abubuwa, gashi ba kai jibin ba. Kuma idan aka zo din sai ga ya faru, ko ya dan kuskure da dakika kaɗan ko ya kasa dakika kaɗan.
Gaskiya ne wannan.
A mafi yawa ma wurin matanmu da suke zuwa asibiti ba gabatar da ko kuma haihuwan yara, akwai wani abin da ake ce mishi scanning, wanda su tura suka za su scanning din yaron da yake cikin mahaifa, sai su yi hashashe akan cewa wannan yaron akwai EDD day, wato ranar da za a haife shi yana iya kasancewa rana kaza. Ko wani lokaci ma idan iyaye ma sukan so su san wani iri ne, namiji ne ko na mace, su ce eh, wannan ɗa namiji ne ko na mace. To a akasari akan samu ya fito daidai, wani lokaci kuma a ga bai fito daidai ba. To wannan a iya ce ilimin sanin gaibi ne?
Wannan ba za a kira shi ba ilimin sanin gaiba ba, saboda ba ilimin sanin gaiba ne, abu ne suka auna, suka duba, suna da wasu kwamfutoci da suke auna musu wannan. Kaga idan har za a soki namu, to su ma haka ne za a soki nasu kenan.
Ta suna su ya bayyana, naku kuma a ɓoye ne.
Ba a ɓoye yake ba, namu ba ɓoye ba ne ba.
Algabata
Mu ma ilimi ne mai zaman kanshi.
Na'am.
Yau idan za a ce su tura, kamar yadda na bayani, suna da kayakin da za a bayyana shi, hatta abubuwan da suke ƙere-ƙeren, abubuwan da suke bayyana ya laɓe ne cikin ilimin taurari.
Haka ne.
Hatta abubuwan da suke ƙera ya fito
ku Allah gabata mana, ku kun kasa fito da abin nan.
To Ta ya za mu fito da abin?
Kaga misali ma kofunan nan da ke gabanmu da muke shan shayi da su, a kowane lokaci za ga ta ya aka yi ma aka yi kofin nan da har zai riƙe zafi kuma kana riƙe da shi a hannunka.
Da har zai riƙe. Kana riƙe da shi, kana sha. To duk wani abu kawai da na bayana na duniya, duk wani ƙere-ƙere da za a yi da wani abu da za a ƙera, ya dai fito ne daga cikin ilimin taurari.
Kana sha.
To amma su turawa
Malam, ka kara ma masu kallon mu bayani, menene ilimin gaibi, menene kuma wannan ilimin tauraro?
Ilimin gaibi da ilimin taurari kusan abu guda ɗaya ne. Kusan abu guda ɗaya ne. Yau tura idan sun zo sun bayyana abin da zai faru ko waye, kaga yana faruwa, wanda mu ma Allah ya so ya daga cikin iliminmu, idan mutum ko ya zo gurinmu ko kuma imana wata tambaya ko kuma ma bai zo gurinmu, muka ji ana wani abin, muna iya sanin cikin dai wannan ilimi da Allah ya bamu, muna iya sanin ga abin da zai faru ko ga abin da zai faru. Yanzu misali, kamar yadda ka riga muka kai bayani a baya cewar wani zai zo an haife shi a wata kaza, ga irin ko sana'ar da zai, ga abin da zai kama. Mu ilimin har irin matan ma da ya kamata ka aura za mu yi ma bayani. Har irin matar da ya kamata ka aura, wanda in aka samu aka san haka za a iya samun matsala. Shi ma kuma duk ilimin taurari ne. Ilimin taurari.
Amma kuma irin wannan matan
Ilimin taurari ilimi ne na gaibi. Ilimin taurari ilimi ne na gaibi.
Amma malam ba
Dan mai ilimin taurari, dan mai ilimin taurari zai iya gaya maka abin da ya samu ake sukar mu namu baka fata da kasan gaibu ne, ko wasu su ɗauke ka ko wani mushiriki ko kuma wani abu daban, kuma ba wannan ba ne ba.
To amma mallam, shi ilimin gaibi ai mafi yawa ko malamai kuna ce mana Allah ne yake da masanin ilimin gaibi.
Allah ne yake da masaniya irin gaiba, amma yakan Sanar da wasu daga cikin bayan shi kuma su faɗa, kuma abin ya zo ya faru. Wanda wannan
Ta wani irin hanya kenan? Ta wahayi ko ta saboda an ce bayan manzon Allah ya tafi an dakatar da wahayi.
An dakatar da wahayi.
To ya ake sanar da su, eh.
Ba wahayi ba ne ba. Ta dai namu ilimin taurara, in mun karanta shi mun gani. Da mun karanta yanzu duk ƙasa, yanzu kamar nan Najeriya akwai taurarinta da in ka zuba za ka gani. Za kuma ka iya ganin tiriyan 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 Najeriya, ga abin da zai iya kasancewa, ga wani matsala zai iya samunta, ga wani abu da zai kawo mata ci gaba, ga wani abu da zai wa wanda yau idan za a tsaya a kai, gwamnatin Najeriya ta tsaya a kai ta yi amfani da masu irin wannan ilimi, da duk wani abubuwan bai dinga faruwa ba. Wanda aka muna ankarawa. To amma yau za ka fito da abu na ilimi taurari ka ankarar da gwamnati ko abu, sai a zo a yi watsi.
To malam, Bari mu dawo kan batun shi maudu'in da muka ce dama wannan ilimin tauraro ya kamata a amfani da shi don magance matsalar tsaro, wanda ita ce ta addabe mu yanzu a wannan ƙasa, wanda a ko'ina ka je akwai rashin tsaro a ƙasar nan.
Sakamakon turawa. Gaskiya ne.
Wanda yanzu kamar yadda ka taso kafin ka zo nan, illa ba don ilimin ka san ka je ma ka duba hanya. Ni da zan taso kullum tsoro muke, muna wage-wage kar a buge mu a hanya saboda irin wani abubuwa. To Allah gafarta malam, shi ta ya za a yi amfani da wannan ilimin tauraron a yi maganin tsaron nan?
Ta yadda za a amfani da wannan ilimin, an ce an Bakari tiran bani. Wannan abu da ya faru tun kafin ya ƙarfi haka, mun ba da shawara gurin waɗanda muke tare da su, waɗanda kuma mun san Allah ya saya da abin ya je har inda ba mu je ba, shawararmu da an dube ta an faɗi da ita, sai da muka faɗi hatta wannan abin, sai da muka riga muka faɗi duk ilimin taurari sa muka hango, sai da muka faɗi wannan abin zai iya faruwa haka, amma ga yadda, ga yadda, ga yadda da yadda za. To ka san shi abu idan ɗan adam yau mutanenmu baƙar fata wasu ba sun ga zahiri ba, to in ka faɗi magana sai su watsar. Amma yadda zai a magance wannan abu, idan da a ce mu kaɗai ba za mu iya ba, an ce hannu da yawa maganin ƙazamar miya, an ji Hausa. Yau idan za a zauna da masu irin wannan ilimin, misali gwamnati ita take da alhaki abin nan. Yau idan za ta zauna da mu, duk da dai mun babba da shawarar, idan za a zauna da irin masu wannan ilimi, za mu fito za mu bayyana ga hanyar, ga hanyar, ga hanyar da za a bi a magance wannan matsala.
Yanzu misali malam, in na fahimce ka, mafi yawa kamar yanzu yaran nan da suke yin ta'addanci da kuma 'yan Boko Haram, mafi yawa idan an kamo 'yan tsiraru su haka, za ga an same su da layu da guraye da kambuna a jikinsu, wanda yana nuna cewa ko kuma su suna yawan faɗin cewa akan wayannan layun da gurayen nan yakan ba su sa'a, sa'a ta wurin kaucewa ma wato tsotsayi. Amma kuma su ga su abin da suke aikatawa. Shi ma irin wayannan layun da kambun duk suna cikin ilimin naku na hangen tauraro?
Ai sai in ce masu su yanzu sun yi amanna, sun riƙe wasu daga cikin ɓata garin masu ilimin taurari wa'annan.
To, na'am.
Sun riƙe wasu daga
Wato har komai aka samu sai an samu ɓata gari.
Dole akwai ɓata gari. Sun riƙe wasu daga cikin masu ɓata gari na ilimin taurari.
Malam,
Idan har za su riƙe wa'annan, idan har za su riƙe wa'annan, a ce wai ta yadda ake tunanin za a cin musu, abu ne mai wuya, abu ne mai wahala.
Malam, a cikin maganan ka na abu mai wuya, bari mu je hutun rabin lokaci.
To.
Idan mun dawo sai mu ɗora akan abu ne mai wuya. Jama'a masu kallon mu, kuna jin yadda muke yin tattauna maudu'in namu. Idan kun dakace mu, za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo sai mu ɗaura inda muka tsaya.
Jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu ka buɗe akwatin talabijin ɗinka, kana sauraron shirin Mu Tattauna da ke zuwa muku daga Kaftan TV Hausa a nan babban birnin tarayya Abuja. A kamar da kuka ji maudu'in namu, muna tare ne da Sheikh Mujahidin Muhajjidina.
Mahajjadina Sani. Mahajjadina Sani.
Muhajjidina Sani. Sunan tana da ɗan wahala saboda sunan Larabawa ne, sai a mun gafara. Kuma ya yi ta bayani yanayin yadda sirrin tauraro suke. Yanzu muna kan bayani ne akan yadda za a yi amfani da sirrin tauraron nan a magance matsalar tsaro a ƙasar nan tamu. Malam, kafin mu je hutun rabin lokaci, mun tsaya akan cewa yana da matuƙar wahala ƙwarai idan su yaran nan da suke kawo tashin tashina suna amfani da wato gurɓatattun wayannan masu shirin tauraron a cikin Kana cikin bayani.
Na'am. To, idan har ka yi bayani ana ganin guru, laya ko wani abu jikin waɗannan yara.
Yara ƙwarai.
Kuma sun riga su sun kama gindin maganin gaba ɗaya. Tunda sun riƙe wasu daga cikin gurɓatattun masu ilimin taurari ɓata gari.
A iya cewa wannan sun fi ku dabara kenan?
Ba dabara suka fi mu ba.
Don ka ce sun riƙe gindin maganin a ganin su, suna ganin kamar sun riƙe dahir.
Gurɓatattun su yaran. Su wannan yara, yes, junansu da suke amfani da masu wannan ilimin taurari. Masu ilimin taurarin nan sukan ba su sa'a da lokacin idan da za su fito su yi wannan abu har su koma. Mai ilimin taurari yanzu misali zai iya ba su lokaci da sa'a, ku fito ƙarfe kaza, ƙarfe kaza, ku yi maza ku bar gurin. Wanda ko da suna zuwa gurin a kira jami'an tsaro, kafin su zo dole su yi wani abu ya faru har sai sun bar gurin ko da za su zo.
Yakan faru haka?
Yes, yana faruwa.
To yanzu koya za ku shigo, ko wanda ba ku gurɓace ba, masu dabaran fasaha, lallai sai an gwamnati sun ba ku dama ne kafin ku yi wani abu?
Yana da kyau, dole sai gwamnati ta ba da dama. Na farko, ita hukuma shugabar kowa ce, jagorar kowa ce. Kuma ƙasa da duk wanda yake ciki nata ne. Haka idan gwamnati za ta shigo ciki cikin kwanciyar hankali, a huce, cikin nutsuwa, daga abin da gwamnati za ta kashe kaso 10, in ta kashe kaso rabi cikin ɗaya, kaso 9.5, ta wani abin ta amfanar da 'yan ƙasa, za a magance wannan abin.
Malam, in baka manta ba, ko kuma in ce mu muna da shi a cikin wato cikin labaruruka da muke tarawa. Akwai Sheikh Ɗahiru Bauchi wanda kwanaki ya yi bayani ya ce akan su manyan malamai na wato ƙungiyar ɗarikatu Tijjaniya suna da aljannu wanda 'yan ɗarika ne manya-manya da shehinansu da malamansu. Don jama'a ya kamata su san akan cewa kamar yadda muke mu mutane, muna da musulmai, muna da krista, muna da kafirai, muna da 'yan izala, muna da 'yan ɗarika, 'yan Tijjaniya da 'yan mandiri ko kuma in ce 'yan kadiriya da wasu haka, su ma aljanu suke. A bayanin shi Shehu Ɗahiru Bauchi kenan.
Wannan gaskiya ne.
To yake cewa akan za su yi amfani da wannan manyan attajiran aljanu ko kuma in ce shehunan aljanu don ganin an taimaka an kashe batun maganar rashin tsaron nan a Najeriya, wanda kuma har yanzu jama'a suna iya cewa akan har yanzu ba su ga haka din ya faru ba. Kana ɗaya daga cikinsu, wato almajiran shi Sheikh Ɗahiru Bauchi kenan, yau yana zaune da mu a gaban jama'a yana musu bayani. Me za ka ce game da haka?
To, abin da zan riga in ce game da haka, wannan bayani da ya yi gaskiya ne, kuma haka zai iya faruwa. Kamar yadda kai bayani, akwai kafirai, akwai musulmi, akwai Kiristan, akwai 'yan ɗari'u da dama wanda akwai Izala su ma duka dai, duk yadda muke haka.
Kirista ma a cikinsu. Akwai kuma 'yan izala, 'yan salafiya.
Kusan za a iya amfani da su, za a iya amfani da su gurin magance wannan abubuwa. Tabbas wannan Za a iya amfani da su. To amma ko da Maulana Sheikh Ɗahiru Bauchi ya faɗi wannan maganar, ai ya yi magana ce idan har kuma ko ni ina kanta. Idan har yau za a ba da dama, za a iya amfani da su a magance wannan matsaloli. Amma wannan kaga abu ne na ɓoye wanda kai ka san su, kai ka sanya za ka neme su, duk dai yana ɗauke da cikin ilimu. Ko turawan da yake gana suna ta'ammali da su, kuma su ma akwai jinsi jinsi, Hausawa, Turawa, ko cikin jinnu. Wanda ko mu idan ta tafki mukan yi amfani da su gurin aiwatar da wani abubuwa.
Na'am. Amma malam, gashi kuma kamar da malamai masu ilimin fasaha suna yawan faɗa kan cewa su aljanun nan ba a ba ɗan adam ikon ganin su ba, ka ga aljanu fuska da fuska.
To wannan
Kuma amma gashi kun ce kuna ta'ammali da su, har kuna zama ma ku yi hira a kamar yadda muke wannan program yanzu nan, kana iya kiran aljanu ma ya zo nan yanzu.
Wannan wanda har dukkanin wanda dama aikan magar da ne waɗa ne, duk wanda ba shi da wannan ilimin, ka zo ka bayyane shi, ka bayyana shi ma zai ma na ɗauka daban.
Na'am, ba zai
Amma kai da kake da iliminka na wannan abu na kiransu ko neman su, aka bayanin da na yawa ne, sai ka samu mutum 100, bai fi ka samu mutum biyu uku masu wannan ilimin ba.
masu wannan ilimin Amma malam, ya kamata a bayyana fa, kamar yadda na sha faɗa a cikin wannan tattaunawa da muke, ya kamata a fara bayyanawa don mutane su gane akan cewa ba wani abu ba ne na ɓoye da zai cutar da mutane ko ya kawo tashin tashina na birkita lamuran al'umma. A'a, abu ne mai kyau, kamar yadda kai bayani da kuma yawancin malamai da muke hira da su suna nuna kan abubuwa ne masu kyau wanda zai iya taimakawa ne a samu maslaha a cikin jama'a.
Ai gabaki ɗaya yau da ana ba ma ilimin nan muhimmanci, da wasu hargitsin da wasu abubuwan da ba a shige su ba. Da ba a shige su ba gaskiya. To amma an fi so a yi amfani da ko kaifin ƙwaƙwalwa ko na hanyoyin kwamfuta ko ƙarfin tuwo. Yanzu dai mu da maganar ici, yanzu wannan yaran da suke tona harba harba suke tona ba suka addabi yanzu Najeriya gaba ɗaya, musamman yankin arewa. Sai suka zo sai suke amfani da masu irin wannan ilimi. Kuma masu irin wannan ilimi ɓata gari daga ciki da suke amfani da su. Idan har yaran nan suna tare da wayannan, a ce a'a, ta ƙarfin harbe-harbe ko bindiga ko yaƙi za a cin musu, za a sha wahala kafin a shawo kan wannan abun.
Malam, me kake nufi da idan an ba da dama?
Abin da nake nufin an ba da dama, idan gwamnati, tunda ita take da alhakin abun nan, ita ta ake da alhakin ta ba da dama ta ce ai wannan abu. Ba zai yi kai civilian ka tafi kai wannan abu ba. Yau idan gwamnati za ta ba da dama ta zauna da ire-irenmu masu wannan ilimi, a ba mu lokaci kwana 3 ya ma isa rak. Ya isa rak mi nazari akan wannan abu da yake faruwa, ya za a yi masa, mu kuma ba su shawara su yi. Allah ya su ya yarda za su ga nasara kan haka. Wanda akwai gwamnonin da na zauna da su mun magana akan irin wannan abu, abubuwan da yake faruwa. Na je har ofisosinsu mun wannan magana kan wannan abu da yake faruwa, magana akan yadda za a shawo kan shi. To Allah dai bai nufa ba sun ba da damar da za a riga a wannan, amma da tuni an riga an ci nasara kan wannan. Idan ku har ba haka aka yi ba, idan har bai amfani da masu ilimin taurari haka ba, masu wannan ilimi yadda za a daƙile abin nan, gaskiya
akwai sauran rina aka ba.
Akwai sauran rina aka ba.
To algaba ta malam, yanzu kaman ni da nake zaune a gaban ka, akwai an haife ni kaman watan Afrilu.
Akwai sauran rina aka ba.
Me za ka iya gaya mun A nan yanzu kuma masu kallon mu suna jin mu. Wani irin sana'a ya kamata ni in yi, wani irin wato tafiyar da rayuwa na wanda zai dace da ni da ba tare da na yi kuskure ba na rayuwa?
To, an haife ka a watan Afrilu.
Afrilu, eh.
Da farko dai Ga kaɗan jarida, ba kuma jarida ni ana ilin a yadda nan ka kuma watan Afrilu ba aikin jarida ya kamace ka a ce ka yi ba.
Gani kuma ɗan jarida.
Kuma yana da kyau a ce kana da mata Aisha, kana da mata Sadiya, kana da mata Amina.
Yanzu fa ina da guda.
Ina gaya ma haka ta ka karo in dai so kake abubuwan su tafi daidai. Sannan kasuwanci ya kamata a ce koyaya ka buɗe, ka fara yi. Maga tafin hannunka, yi min haka. Kana da ɗan raunin gaba. Maga tafin hannunka. Kana da ɗan raunin gaba, kana kuma mafarkai barkatai. Sannan kuma kana ɗauke da ciwon siga jikinka. Kana da hawan jini wani lokaci, wani lokacin kakan kasa bacci, kakan samu rashin bacci. Ka ƙaurace wa aya, ka ƙaurace wa dukkanin wani kaya na maiƙo, ba su dace da kai ba. Wannan su ne abin da za ka riga za ka tsaya a kai. In ka yaka, dukkanin nasara ta rayuwa za a shige ta insha Allah.
Kuma da ina zan samu Ina zan samu Amina da Aisha?
Sai da taurarin ka sun haɗe da haka. Kai ka san kuma wannan, kai ka za ka nemo wannan.
Wace ce kuma ka ce?
Amina, Sadiya, Aisha.
da Aisha, Da Sadiya.
Yes. In ka haɗa wannan mata uku, amma kar ka yi huɗu, kana yi kuma zai faɗa gidan takwas.
Ban gane ba.
Kana daɗawa ta huɗu, ta hudun can za kuma ta rinjaye duk wa'ancan, za a faɗa gidan tsoro.
To yanzu da Yanzu da nake da guda ɗaya, kuma ka ce in ƙaro guda uku.
Taurarin kenan. Biyu ta zama uku.
Matan su zama uku, karan kawo na huɗu.
Karkaka na huɗu. Amma in kyan sa ne sunayensu ya zama Aisha, Sadiya, Amina. Ka kuma ƙaurace dukkanin wani abu mai maiƙo. Wanda a yanzu magayar da na riga na gaya ma, insha Allah ko baka gaya masu kallon mu ba. Wannan haka yake, matsalolin da na riga na faɗa ga jikinka kana tare da su.
To jama'a, kuna jin yadda malam yake bayani. Wannan wata ilimi ce lallai ya kamata ce, kamar yadda malam ya magana akan cewa ilimin ɓoyayye ce. Gashi dai an hasala ni, wasu abun daidai ne, wasu kuma ba daidai ba ne. Algabata.
Wasu abin daidai ne, wasu abin ba Ai wani abin da na riga na gaya maka, wani abin da na riga na yi ma bayani, ai sai ka shige shi za ka ga hakan ko ba haka ba.
Wasu abun da ka faɗa daidai ne, wasu ba daidai ba ne. Sannan za ka samu ansanta,
Sosai kuwa. Kamar shi wannan auren yanzu matar ka ɗaya.
Mata na ɗaya. Yanzu malam, shi kanshi wannan aikin da nake ai kasuwanci ne.
Matar ka ɗaya. Kasuwanci dai, amma kamar aiki zan ce. Aiki kake ko ana biyan ka salary, ɗan jarida ne kai. Kasuwanci abin da ya dace da kai, ba aiki ba. Yau in za ka je koyaya ka sa koyaya jarinka yake, ka ɗan buɗe guri, cikin shekara za ka sha mamaki. Za ka sha mamakin gaske. Cikin shekara guda za ka sha mamaki in za ka buɗe koyaya kasa, za ka ce ko zuwa aka yi aka ƙara ma kayan ko kuɗin.
To malam, kuma gashi ina sha'awan siyasa.
Ai abin ka tambayi abin da ya dace da kai. Ka tambayi abin da ya dace, wannan shi ya dace da kai. Siyasa ba za mu hana ka ba ka yi ta, duk da dai yanzu idan siyasa kake so ka yi, za mu iya amfani da wannan ilimi namu na taurari mu juyi abin cikin yardar Allah, kaga ka tafi a siyasa kuma. Wannan shi ma wani ilimi ne.
Za a iya juya.
A juye abin, Allah ya so ya yarda, zai tafi kuma ya zama ilimin taurarin. Ya zama siyasan nan ka ɗaga a cikinta sosai ƙwarai da gaske. Amma dai a yanzu abin da ya dace da kai kenan.
Kasuwanci.
Sosai kuwa.
To algabata malam, bari mu dawo kan
Yau da a ce takara za ka yi ko wani abu, kaga dai ga abin da ya dace da kai. In dai ba a yi wannan abu an juya shi ba, sai mu ce in kai da wahala a samu nasara. Amma dai kuma akwai abin da za a riga a yi, za a juya, za a yi taskirin shi, kuma Allah ya tabbatar maka da nasarar shi akai, kuma da an samu nasara.
Malam, Wannan maganar da ka gaya mun, akwai wani abu ne da ya gaya ma maganar nan, ko ya aka yi ka fahimci wayannan abubuwan game da ni?
Wannan kuma ilimi ne a shine magana.
Ana gaya maka muna son a bayyana ilimin nan saboda masu biyo mu a baya, masu tasowa, su samu wannan ilimin, su ma a yi amfani da shi a tabbatar da cewa ƙasa ta zo na daidai.
Wannan Wannan gaskiya ne.
Kaga yanzu nan misali, kamar da ka ce mun ya kamata a ce na yi sana'a. Ni kuma ni ban taɓa ma yin tunanin yin sana'a ba, ko ba gaskiya ba?
Ai rashin sani yanzu in ni ne abun, in ni ne kaga, saboda ina da sani da ilimi akan abun, in ni ne zan duba zan ga in na taso me ya kamata na yi. Ai rashin sanin shi yasa ka yaka. Kuma ɗimbin alheri ne ka riga kake bari. Da kasuwancin ka shige shi zaka sha mamaki.
Yanzu malam, da ka taso da za ka zo nan, sai da ka duba shin in ka zo shirin nan namu zai yiwu ko ba zai yiwu ba, ko akwai matsala ko akwai ci gaba a cikin shirin nan?
Na'am. Gaskiya na san wannan kusan duk abin da zan yi a rayuwata nakan bin wannan in gani.
Kuma ka san in ka zo zan ma wannan tambayan game da ni, kuma ka bani irin wannan ansa.
Wannan na san dai za ka yi min tambayoyi barkatai. Na san za ka yi min tambayoyi barkatai. Kowace irin tambaya na san zan iya raska ka yi min ita. Sai dai duk wacce ka yi min, insha Allah ina da amsar ta. Da a layin nake ban da wani abu da ya wuce wannan layin, ba kuma wani abu da Allah bi sanar da ni kamar wannan ilimi. Duk wani abu da ka ga na yi ko na mallaka, wannan ilimin ne ya mallaka min shi. Wannan ilimin na samu nasarori kuma da yawa kan wannan ilimi. Ƙasashe na duniya wasu daga ciki sun amfani da ni akan wannan ilimin. Kan wannan ilimin.
Malam, ka taɓa zuwa China?
Na je China.
Ko India?
Na je China, na je India, na je Dubai, na je Syria.
Ka san suna
Na je Senegal, na je Morocco, kuma ba komai ya kai ni ba duk akan wannan ilimin. Yau ga ni ɗan Najeriya, amma har wasu ƙasashen sukan amfane ni kan wannan ilimin.
biɗan ka je kai musu.
Kuma ina zuwa wanda na je har ƙasar China nan na samu awardin da suka bani. Wanda an girmama ni, an karrama ni, an bani award.
An karrama ka, an girmama ka, an baka award. Lamban yabo kenan.
Sosai.
Na'am. Yanzu malam, bari mu dawo.
Da za mu yi wannan gadda na zuwa da shi ya gani na samu award Senegal.
Wata nan mun gayyace ka, zaka zo da shi.
Na samu award a Morocco. Na samu award a China. Na samu award a ABU Zaria ma kan wannan ilimin. Na samu awardin a BUK tamu. Sannan na samu award a ƙungiyar Human Rights masu kare haƙƙin ɗan adam. Ina da award ɗina da na samu a dai kan wannan ilimin. Yau da Allah ya sa na aminta, da Allah ya sa na aminta, akwai wasu mutum uku mutanen Amerika ne, suna so ma can suke so su mai da ni in zauna. Allah ya saka wani gwamna da alkhairi, shi ya ce da ni na da shirya tafiya har na amince. Ce bai kata kana da iyaye, kana da yan uwa, a ce ka tafi ba, kuma wannan ilimin naka ɗan ƙasa ne kai, ka yi haƙuri da sannu, Allah ya so da ƙasar ka za ta amfane ka akan wannan ilimi naka.
Amma ka san malam, mu 'yan Najeriya muna da wani tunani guda. Idan mutum duk inda ka kai da fasaharka, ana kyautar zaton ya kamata ka je ka fita ƙasan waje, ka je ka ƙaro ilimi. Akan yi amfani da wannan daman ma a nuna akan cewa ai wannan ya shahara, ya hallasa, ya zama wani abu a doron ƙasa. To baka tunanin yin haka din ne kai?
Eh to, ina tunanin yin haka idan hali ya yi, damar hakan ta samu. Ina tunanin gaskiya in yi haka, duk da dai damar hakan ta riga ta samu tun da an so haka. Ko China sun so in zauna a can su dinga amfanuwa da ni wannan ilimi, na ƙi zama.
Saboda duk wani ƙasa da nake so a duniya ba ta wuce ƙasa ta Najeriya ba.
Gaskiya ne.
Duk inda nake so duniya bai wuce Najeriya ƙasa ta ba. Kuma ina roƙon Allah ya bani dama wannan ilimi na da Allah ya ban kan ya ɗau rayuwata ya sa ƙasata ta amfane shi. Duk wata ƙasa da za ta amfane shi ba kamar ƙasata ba.
To yanzu Allah gafarta malam, kaman wannan ilimin da kuke da shi, kamar yadda kai bayanin cewa a wayannan masu tada hankali ko tada zaune tsaye suna amfani da miyagun cikinku ne suke samun wayannan layu da guraye da wayansu abubuwa. Ku ba ku da abokanai a cikin sojan da sojoji ko hukumar police da kuma za ku riƙa dan taimaka musu da irin wannan abun, tun da gwamnati har yanzu ta bata ba da daman saurara ku ba tukuna don fahimtar ku, don a ba da daman ma a zauna a yi wani abun da zai kawo ƙarshen wayannan matsalolin?
Gaskiya ne. To muna da su bila adadin. Manya-manya ma kuwa. Police, soja, 'yan sanda, custom. Muna da manya-manyan jami'an tsaro masu ɗamara. To amma idan har za su zo gurin irinmu, musamman ni, misali ni, duk wanda nake da su manyan jami'an nan, idan mutum har zai zo guna sai dai zo akan nashi damuwar abin da ya dame shi. Ko ba nashi damuwar ne abin da ya fi damuna ba, wannan abu da ya addabi yan uwan musulmai baki ɗaya, ya za a zo a haɗa hannu da ƙarfe a cimma wannan abin?
Ya addabi ƙasa,
Kwana nawa ne an yi maganin wannan yaran wai? Kwana nawa ne da har za su zo su addabi mutane? To amma in faɗa ya fi ƙarfin ka, an ce sai ka mai da shi wasa. Amma in gwamnati ta saurari masu irin wannan ilimin, in Allah ya yarda lokaci kaɗan za a bayar. In Allah ya so ya yarda, sai Allah ya tsaye da wannan abun insha Allah.
Allah tsare shi.
To amma idan sun zo jami'ai, kowanne akan abin da ya dame shi zai zo.
Muna fatan haka.
Nashi kes ɗin, nashi matsala, misali ƙarin girma ne za a yi transfer shi a bar shi gu waye waye.
Ba so ya tafi.
Baya so ya tafi. Kuma suna gani idan an musu duk yadda ake kinsa da ko ogansu ne ake kinsa wanda yake da alhakin ya ɗauke su daga gun, in aka yi musu sai ya kasa, ba yadda zai sai ya bar su a wannan guri. Da yawa sun sani.
Ba za a yi transfer ɗin ba.
Kuma ina roƙo Allah ya sa wannan abin ya kai gare su. Da wasu da yawan sun ga fuskata sun san ni. Ba wai ɓoye ba ne ba, ni sosai an san ni, za su kuma san ni. Ina roƙo Allah ya sa su ga wannan abin. In sun zo sai dai akan abin da ya dace za a yi taron, ko kuma su gaya mana suna wani guri da suke so a kai su. Sai dai kan wannan ba wanda ya taɓa zuwa min sai wani gwamna guda ɗaya. Shi ne zan ce ya taɓa min magana akan wannan tsaron. Na gaya masa ga yadda za, ga yadda za, sai da muka je gurin gwamnoni huɗu da shi. Duk gwamnan da aka je zai ce ya san ni. Idan muka je akan wannan abin sai dai ka ga kowanne su ma akan abin da ya fi shafa shi ya fi yin magana.
Personal.
Wani ma ka ji ya ce abin ya fi ƙarfin shi shi kaɗai. Sai an haɗa hannu da ƙarfi sosai kuwa.
Hannun shi a ɗaure kenan.
Kuma haka ne, gaskiya ne, dole sai an haɗa hannu da ƙarfi za a yaƙi wannan abin. Amma yau idan hankalin gwamnati zai To akwai, za mu iya cewa akwai.
Wato akwai siyasa a ciki sosai wani.
Yau idan gwamnati
Don mutane suna yawan faɗan cewa akan abin kamar ya shiga harkar siyasa. Akwai malamai su irin Sheikh Murtala daga Sokoto yana yawan faɗan haka, a Sheikh Bello Yabo yana yawan faɗan akan cewa akwai masalaha na siyasa ƙwarai sosai a ciki.
Gaskiya na yarda da shi, saboda idan ba daban da siyasa a ciki ba,
Da gwamnan nan ba zai ce abin ya fi ƙarfin shi.
wannan ba zai faɗa ba. Kuma su nawa ne wannan masu yin wannan abin?
Su nawa ne?
Gaba ɗaya su nawa ne? Ko dutse ko rami suke zuwa su yi su tafi ƙasa ta ɗaya.
Za a iya ci musu.
Za mu iya cin musu, za kuma mu iya ba wa jami'an tsaro cewa ga inda suke je su same su, kama su, daga cikin wannan ilimin da Allah ya sanar da mu.
Na'am. Malam, ba ku da
Za mu iya kuma abu ba guru da laya suke magana ba, mu ma muna da abin da za mu haɗa idan an je ba wanda ya isa wani attack sai dai su yi salanda.
Kamar misali Akwai mafarauta misali Wanda idan suka shiga daji, zaka ji an ce sun ɗore daji.
kamo su ɗaya bayan ɗaya. Na'am.
Wato ma'ana duk wani abin da yake cikin wannan dajin da baya tare da su a wurin zai tsaya. Ba za ku iya muna haka ba, a ce kun ɗaure dajin inda suke don a samu kawai jami'an tsaro su shigo kawai su kamo su da hannu haka kawai?
Ko mafarauta da kake magana, ko mafarauta da kake magana, suna amfani da masu irin ilimin mu ne da suke wannan ɗaura dajin. Su da mafarauta ba su za su yi da kansu ba, sai dai an haɗa musu abin a ba su a ce su je su yi amfani da shi. Ina ga kuma gwamnati ta nemi wanda suke da gindin maganin.
Wato ku kawai buƙatar ku kawai, algaba ta malam, shine gwamnati ta neme ku a zona a samu fahimta tare ya za a yi, su kuma sun ƙi.
Ya za a yi? Sun kuma sun ƙi.
Ikon Allah.
Suna ganin ta wancan ƙarfin tuwo ko ƙarfin yaƙi za a iya cimma waɗannan.
Shine za a cimma
Su kuma su riƙe wasu gurɓatattu daga cikinmu.
Na'am, suna duba musu.
To da haka abin zai wuya cin musu fa. Mutanen nan ka duba yadda ka ga me ana kashe su, wasu na uwa ba a kashewa, ana ce ana kashe su, uwa ba a kashewa.
To malam, yanzu ga Lokaci ya harare mu ƙwarai, kuma ya kusan ma zuwa ya tunkuɗe mu. Akwai magana da nake so kai guda ɗaya wanda zaka gaya ma 'yan Najeriya game da mutum maganan shugabanci na gaba. A matsayinka na malami mai ilimin tauraro, kun hassala, kun haska, kun gani, waye ne zai fi dacewa da Najeriya? Me za ka gaya ma masu kallo? Saboda duk abin da kuke kuna yi ne don ƙasa ta samu zaman lafiya, a samu natsuwa da walwalan arziki da kwanciyar hankali da abubuwan da mutane za su ci su rayu, don ƙasa ta zauna lafiya.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne wannan.
To ashe ba za ku ba mutane hanya mafifici ba?
Gaskiya ne. Gaskiya ne wannan.
Ko ba ku duba wannan ba?
To wannan za mu iya faɗar shi ko a yanzu. To amma da yake idan har za a faɗa da abu ne da duniya take kallo, za a ga uwa ko an ɗau side ko abu, amma a wancan zaɓen
Kaɗan ba da dai ɗan fage dai haka mutane su fahimta.
Su fahimci Ga inda ya kamata a tafi ɓangaren.
ga inda ya kamata a tafi.
To ɓangaren siyasa dai, ko me za a yi kuma ko me zai faru Najeriya, abin da za mu ga 'yan Najeriya, Allah ya so yarda, matashi zai mulki ƙasar nan. Matashi shi zai mulki ƙasar nan, wanda kai tsaye insha Allah za mu iya ainihin bayyana kai tsaye insha Allah rabi wane ne wanda zai samu mulkin ƙasar nan.
Malam, idan wata mun gayyace ka ka dawo, za ka zo ka yi mana wannan bayani insha Allah. Jama'a masu kallon mu, kun ji maudu'in da muka tattauna da shi Sheikh da ya zo gaban ku yau. Yau za ku ga wata salo ce daban da muka kawo, kuma insha Allah za mu riƙa kawo irin su wayannan malaman su zo suna mana bayani yanayin da za mu gyara addininmu, za mu gyara ilimominmu da muke da shi. Muna da ilimi jibgir a ƙasa kamar da malam ya bayani, amma saboda akan ji samun wasu matsaloli haka dan sai akan ɓoye su, ake cewa ilimin sirri ne. Kuma ya kamata ce an fito da su waje don jama'a su samu ilimi mai inganci ta yadda za su tafi da rayuwarsu. Kuma kun ji abin da malam ya faɗa game da ni, to ni ma zan je in duba in ga me ya cancanta in yi ma rayuwata mai kyau. Jama'a, ni a madadin wato hukumar Kaftan TV Hausa da kuma shi babban bako da ya zo, Sheikh Sani Mahajjadini, da kuma ni da na shirya wannan shirin na gabatar, Umar Faruk Nasarawa, mu ce sai wani jikon.
Sheikh Mahajjadi.